Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda kuma bugu da ƙari aure ya kusa raba ni da princess ɗinka, dole gidan zai zama mun babu daɗi. Cikin jin daɗin maganar yayan nasa ya ce, "Yaya, wannan ba wata matsala ba ce, ni ma dama ina da wannan tunanin, kuma baka sani ba ma ko kaɗan Shahid baya nuna min yana son dawowa. Amir ne ya fi kowa naci wai don Allah na dawo da shi Najeriya ya yi karatunsa a can, domin nan ɗin ya fi daɗi. Shi kuwa Shahid cewa ya yi can ɗin ya fi daɗi." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Nan dai suka ci gaba da magana akan yaran. Shahid ɗa ne a gurin Abba, ƙani ne a gurin Nafisa. Tun yana ƙarami Uncle Bature ya nemi alfarman a bar mishi shi, tsabar zumuncinsu ya sa bai damu ba. Don da farko Nafisa ya nuna yana sha'awar karɓanta, amma Fofo suka ƙi yadda. Nan ne ya dage a bashi Shahid, babu yadda za su yi, domin ƙaunar da suke yi wa Bature dole suka bar masa, ya hada da ɗan wajensa Amir wanda suke sa'annin juna ne suke karatu a gurinsa. Hakan ya sa sam ba su bi ta kansa ba, bare su jero shi cikin 'ya'yansu. Hakika wannan zuri'a akwai su da zumunci. Washe gari gidan Alhaji Usman da yake Tukur Road ya cika da 'yan uwansa mafi kusanci da shi don wani taro na gaggawa da ya shirya, kuma babu wanda ya san akan me aka shirya shi sai shi kaɗai da ya tara su. Su shida ne a falon: Alhaji Umar, sai Alhaji Mutallib, Alhaji Ahmad, wa ne ga mahaifiyarsu Mus'ab, sai Uncle Bature, sai shi kansa Abban da shi ya haɗa taron. Bayan an buɗe taro da addu'a dai sannan ya sallama ya soma da cewa, "'Yan uwana, na san za ku yi mamakin wannan taron da na shirya na gaggawa, ba kuma lokacin da muka saba haɗuwa na family meeting ba, wanda muka saba yi lokuta da dama idan wani dalili ya samu akan yi zama irin wannan. Haka ne ko?" Suka amsa da cewa na'am, haka ne. Masha Allahu. Shekaran jiya ne na samu bakon labari, amma a jiya na samu mafitar wannan al'amarin cikin sauƙi. Ba maganar kowa ba ce sai akan yaran nan, wato Mus'ab da Nafisa. Babu kuma mai laifi a nan sai Mus'ab da Nadiya. Ashe dama can akwai soyayya tsakaninsu ba mu sani ba. Muka sanya aure tsakaninsa da Nafisa. Tashin farko da na ji maganar babu wanda na fara tunkara sai Nadiya. A jiyan ina ofis ne mata waya ina son ganin ta. Ta shirya zan turo direba ya ɗauke ta. Na zauna da ita na tambaye ta akan komai, bata ɓoye min ba. Ta bayyana min tun daga faruwar al'amarin har zuwa ƙarshen sa. Nan ya kwashe ya faɗa musu, ya ɗora da cewa ta faɗa min abubuwan da ni kaina na yi mamakin hankalin yarinyar da zurfin tunaninta, domin ba ƙaramin ƙauna ce ke tsakaninta da 'yar uwarta ba. Kuka sosai ce min tana cewa don Allah kar na sake na ɗaga maganar nan idan dai a kanta ne, tuni ta bar wa Nafisa yayan nasu Mus'ab. Tun lokacin da na fuskanci ita ce wadda ya ce yana so tun farko. Jikina ne ya yi sanyi, ne mata addu'a, na ce ta tashi ta tafi babu damuwa, daga baya zan neme ta. Na ji maganar tana yi min yawo a cikin zuciyata, can dai na taɓo Mus'ab a waya don jin ya taso daga filin jirgin. Ya ce min eh, amma baya jin zai dawo Kano a yau, domin dab da jirginsu zai tashi ne ya samu kira daga Legas kan wani kasuwanci da aka yi. Ya ce zai tsaya a nan idan ya gama da komai ya taho a washe gari. Bayan ya sauka ne ya kira ni yana gaya min, amma bai tunanin tahowa yau ɗin nan sai dai gobe. Don haka ne masa maganar. Da na ji yana kame-kame sai na ce ya faɗa min gaskiyar magana, ai ba wani abu ba ne, da ƙyar ya faɗa min. Saboda haka tun da na samu komai daga Nadiya sai na ga ya fi dacewa na sanar da ku don samo mafita, ba wai sai mun tsaya ɓata lokaci ba, ko kuwa ya kuka gani? Gabaki ɗayansu suka amsa wannan haka ne, ba su ke iko da kansu ba, mu ke iko da su.
Alhaji Umar, wato mahaifin Mus'ab ne ya ce, "Ai wannan abu ne mai sauƙin gaske a gurina, abin da ya fi sauƙi a nan shi ne tunda har ya yarda ya amsa tayin soyayyarta, to ya zama dole ya aure ta, don haka dole ita ma a haɗa da Nafisan duk a aura mishi su. Tunda har akwai fahimtar juna tsakaninta da Nafisan, tunda ita ga abin da ta ce cikin labarin da ka bamu, tunda kowacce ta ce ita ta bar wa 'yar uwarta. Ina ganin wannan ita ce mafita a gurina." Alhaji Ahmad ya muskuta ya gyara zamansa da yake yi ya ce, "Wannan magana haka take, babu gudu babu ja da baya, dole ya karɓi aurensu gabaki ɗaya tunda hakan bai saɓa wa addininmu ba. Matsawar aka bari wannan ƙuduri ta hakan ne za a samu mafakar raunana daddaɗan zumuncinmu, musamman ta fuskar iyaye mata, tunda maganar ta gurinsu take fitowa. Idan kuwa har aka bar wa ɗaya daga cikinsu ɗaya za ta ga kaman an ƙware ta ne. Babu maganar ƙwara a nan wurin fa," cewar Alhaji Abdulmutallib, wato mahaifin Nadiya, sannan ya ci gaba da cewa, "Magana guda ɗaya a nan, tunda Nadiya ta furta ta haƙura, to ta haƙura. Ni kai na jiya da daddare ta zo tana min kuka akan na taimaka mata ta kowane irin hali, kar na sake na bari wani abu ya faru na cewa a yi mata dole, tunda ita ta haƙura ba tun yau ba. Dan da Allah ya rubuta ita matarsa ce da hakan ma bai faru ba, kuma ta ce min ko da ba Mus'ab bane yake son wani ne a waje, ya kuma dawo yana son ‘yar uwanta, dole za ta haƙura, don haka na taimaka mata. Saboda haka kamar yadda ne mata alƙawarin zan taimaka mata, don Allah ina so ku haƙura da maganar nan, a bar wa Mus'ab Nafisa, tun da dai duk cikin zuri'an nan an sani. Ita kuma sai mu tsaya da addu'a Allah ya kawo mata nata ita ma, ko kun ga akwai son rai a nan wurin." Uncle Bature ne ya numfasa ya ce, "Babu wani abin son rai a nan, kaf yadda muke a nan babu wanda bai san kaifin zumuncin da ke tsakaninmu ba, haka kuma 'ya'yanmu, don haka dole ne mu zaunar da su mu ƙara nuna musu meye soyayyar ɗan uwa da ɗan uwa, kuma alhamdulillahi mun yi nasara, don gashi abin da ya faru tsabar ƙaunar zumunci ya sa kowaccensu take ƙoƙarin ta haƙura da abin da take so don ganin 'yar uwarta ta samu farin ciki da shi. Mai laifi a nan dai za a ja kunnensa, wato Mus'ab, domin ya so kawo matsala cikin zuri'an nan, kamar yadda Nadiya ta yi magana ta haƙura, na tabbata ta haƙura ɗin, saboda haka dole a sama mata farin ciki, kada a yi mata dole, domin ina ganin matsawar aka haɗa su zaman kishi, duk da hakan ba saɓa wa Ubangijinmu ba ne aka yi, ina ganin lalle matsala za ta iya giftawa a tsakaninsu ta dalilin hakan, kuma zumuncinmu zai zo ya taɓu. Ko koya kuka gani?" Alhaji Ahmad ya ce, "Eh, gaskiya ne, kai ma ka zo da abin dubawa, kar mu je garin gyara mu janyo ma kanmu ɓarna." Alhaji Abdulmutallab ya ce, "Wannan haka yake, domin kullum mu dai burinmu abin alhairi ya ta faruwa a cikin zuri'armu." Abba ya ce, "Haka ne, Allah ya kyauta, to kai Umar me za ka ce?" Alhaji Umar ya ce, "Ai ni ma bani da abin cewa tun da Bature ya gama magana, kuma kowa ya goyi bayan abin da ya faɗa, kuma cikin maganganunsa akwai abubuwa masu mahimmanci da amfani matsawar idan an bi su." Abba ya ce, "To mun gode Allah, sai mu yi ta fatan Allah ya rufa mana asiri, ya kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninmu da zuri'armu baki ɗaya." Suka amsa gaba ɗayansu da cewa amin summa amin. Sannan ya ci gaba da cewa, "Tunda kowa ya buƙaci a bar maganan anar a haka, to na ji, don haka a matsayinku na iyayen yaran nan baki ɗayanku, ina amfani da wannan daman a gurinku, ina nema wa Jabir auren Nadiya a gurinku, da fatan za ku amince da buƙatata. Na jima da tunanin haka a raina, Nafisa na haɗa ta da Mus'ab, shi kuma Jabir Nadiya. Sai gashi tun kafin na furta musu hakan sun haɗa kansu, sai dai Jabir ɗin ne ban ji komai daga gare shi ba, sai kuma ga wannan maganar ta shigo. Don haka tun da ɗayan burin nawa ya cika ne, nake son na biyun ma ya zamto shi ma ya cika. Kun ga komai sai ya zama da sauƙi." Farin ciki ne ya lulluɓe dukkanin iyayen nasu, musamman ma dai Alhaji Mutallib da ya san ‘yarsa ta yi sa'a, domin tun da hakan ta faru sai kuma zuciyarsa ta shiga tunanin ko ya musanya mata da Jabir ɗin ne, sai kuma gashi tun bai furta hakan ba ta faru. Babu abin da zai ce wa Allah sai godiya don jin daɗin wannan al'amarin. Alhaji Umar shi ma ya ce, "Kai, amma fa wannan abin ya yi daɗi, don haka mu iyayenta mun amsa maka wannan nema da ka yi, Allah ya yi mana jagoranci."
Uncle Bature ya ce, "Yaya, kamar ka shiga cikin zuciyata, da ni ma abin da na so faɗa kenan, ashe kai ma abin yana cikin ranka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya sa a yi da mu." Kowa ya yi murna da abin da aka ce, nan ne aka yanke maganar komai akan wannan zama da za a yi na sati mai zuwa. Za a sanarwa da dangi maganar auren Jabir da Nadiya. Daga nan dai taro ya tashi bayan sun rufe da addu'a. Zaune take cikin falon ita kaɗai, ta ƙagu ta ji dawowar abban nata domin ta so ta kasance da Uncle Baturenta, mutumin da take jin shi kaf duniyan nan bayan abbanta babu mutumin da take ƙauna kamar sa. Ta sani sarai abbansu ba zai bar ta ta sake da uncle ɗin nata ba, domin shi ma kansa kewarsa da ƙaunarsa ne ya sa bai bari daidai da minti guda ya nisance shi ba. Tana matuƙan alfahari da irin wannan zumuncin da ke cikin zuri'arsu. Sallama mama te mata, te firgigit ta amsa mata. Mama ta ce, "Nafisa, wai wani irin kunnen ƙashi ne gare ki? Tun ɗazun na ce da ke ki kunna wayarki, Mus'ab zai yi magana da ke amma kin ƙi. Yanzu ma shi ne ya sake kira, wai dan Allah in baki wayata idan taki tana da matsala ne." Ɓata rai ta yi tare da turo baki gaba alamar ba ta son jin an ambato mata sunansa. "Mama, don Allah ki ce masa ni fa kar ya dame ni, kaina ne yake mun ciwo, ba na son amsa wayar kowa." "To uwata, tun da dama jiran umarninki nake yi ko?" Yanayin fuskar maman da ta gani ya sauya da jin irin furucin nata shine ya sa ta ji zuciyarta ta yi mata wani iri, san babu daɗi. Cikin raunanniyar murya ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri, na ga kamar ranki ya ɓaci ne akan abin da na faɗa miki. To ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Idan har kina so na haƙura, to a dole ne ki je ki kunna wayarki. Ko kuma yanzun nan ki karɓi tawa ki kira Mus'ab, idan kuwa ba haka ba, na dinga fushi da ke kenan." Da sauri ta zamo daga kan kujerar da take zaune, ta dire gwiwawunta a ƙasa tana cewa, "Wallahi mama, zan kunna yanzun nan kuwa, amma dan Allah fushin da na saka ki ki yi haƙuri. Mama, ya kamata ke da Abba ku yi min uzuri, ko mene wa yayi Mus'ab kar ku ga laifina, domin yayi hakan ne don ya raba mana zumuncin mu ni da Nadiya. Amma sai nake ganin mama ke kamar ma abun bai dame ki ba. Haba mama na, ya kike so na yi da raina ne?" Nan take kuka ya ci ƙarfin Nafisa, ta shiga rerawa mai isar ta bayan ta kifa kanta a saman ƙafafuwan maman nata. Har cikin ran maman nata kukan ya taɓa zuciyarta, amma hakan ta dake tana cewa, "Wai ke Nafisa, me yasa komai baya wucewa ne a wurinki? Idan har baki daina wannan koke-koken ba, za ki janyo wa kanki ciwo ne babu gaira babu dalili. Don haka maza ki tashi ki je ki yi abin da na saka ki." Bata tanka mata ba, ta miƙe ta nufi ɗakinta don aikata abin da ta umarce ta. Kallo mama ta bi ta da shi har sai da ta ga ta shiga cikin koridan da zai sada ta da ɗakinta. Ko kaɗan ba ta son ganin hawaye a fuskar ɗiyar tata, duk da kuwa ta san abin da Mus'ab ɗin ya mata ba daidai ne ba. Amma ba za ta taɓa goyon bayan ɗiyar tata ba, don tsaban zumuncin da ke tsakaninta da shi da kuma yadda take jin Jabir a cikin ranta, to haka take jin sa a ranta. Ko kaɗan ba za ta taɓa nuna wa duniya cewa akwai bambanci tsakanin Mus'ab da Nafisa a gurinta ba, don idan ta yi hakan sai duniya ta zage ta. Ranta a ɓace ta ɗauki wayar ta kunna, kamar ya daidaici daidai ta kunna ne sai ga wayarsa ta shigo. Haushi ne ya kama ta, ta kasa ɗaga wayar tashi, ta ƙurawa sunansa idanu a fuskar waya, ta ji kamar ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu saboda takaici. Sai a karo na biyu sannan ta ɗauki wayar ta kanga a kunnenta. Shiru ta yi, bata ce da shi komai ba. Ya shiga cewa, "Hello, hello, Nafisa, kina ji na?" "Eh," ta faɗa a taƙaice. Ajiyar zuciya ya yi zuwa can sai ya ce mata, "Wai Nafisa, me ke faruwa da ke ne haka kika kashe wayarki, ko ta samu matsala ne?" "Eh," ta sake faɗa masa cikin ɗaurewar fuska kamar yana ganin ta. "In taho miki da wata a nan ne, ko sai na ƙaraso kanan sai mu je ki zaɓi wadda ya miki?" "A'a, ka bar shi kawai. Wannan ɗin ma ta isa, ba wata matsala ba ce da ita dama." Ta ci gaba da aiki. "Nafisa, ya na ji yanayin muryarki ne ya sauya min kwata-kwata. Na ji kamar kin yi kuka, me ke damun ki haka?" Ji ta yi ranta yayin mungun ɓaci, ta rasa ma me za ta ce masa, tsabar haushinsa da take ji. Take ta ji wata sabuwar tsanarsa ta shiga mata rai. "Kaina ne ke ciwo, da ka taimaka min ma ka bar ni na ɗan huta domin ba na son jin hayaniya.
Ba don mama ma ta takura mun ba da ba zan kunna wayar tawa ba, domin ina buƙatar in huta. Ka gane ko? Sororo ya yi jin irin maganganun da suka fito daga abar ƙaunar tasa, wanda tsawon zamansu bai taɓa jin irin haka ba. Dole dai akwai wani abu a ƙasa. Take ya ji gabansa ya faɗi, ya tuna wayar da suka yi da abbansa. Ya ce, kin ga Nafisa, ki faɗa min, wai me ke faruwa ne? Ta yanayin maganarki yana yi min nuni kamar akwai wata matsala, don ba haka na saba jinki ba. Don Allah ka ƙyale ni Mus'ab, ba na son dogon magana, ka bar ni haka. Kaina yana yi min ciwo sosai idan na ci gaba da sauraron ka. Tana gama faɗar haka ta katse wayar ta kashe ta wurgi da ita akan gado. Take kuka ya ƙara ƙwace mata. Yaya Mus'ab, na tsane ka, ba na son ka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki a fuskata ba matsawar baka yarda kaya abin da zan faɗa maka ba. Dole ka haƙura da ni ko kuma ka so ‘yar uwata ko kuma ka rasa kaina. Ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka ci gaba da soyayya da Nadiya ba. Matsawar baka so ta ba, to ni ɗin ma ba so na kake yi ba. Ka yi hakan ne kawai don ganin zumuncinmu da kowannenmu ya ƙare. So kawai kake yi ka ga mun rabu, to ba za mu rabu ba. Na san duk abin da ne maka, Abba zai zo ya goyi bayana domin ba zai so ya ganni cikin damuwa ba. Kuka take yi tana ta faman sambatu kaman a gaban Mus'ab ɗin take yi, tana faɗa masa abin da yake cikin ranta. Ransa ne ya ɓaci ya yi ta cewa hello, hello, nan dai ya ji shiru babu amsa. Lallai da akwai matsala, duk yadda aka yi Nafisa ta samu labarin wani abu tsakaninsa da Nadiya, hakan ya nuna ba ita kaɗai ba har da su Abba, domin abin da suka yi magana a kai da shi kenan. Cikin zuciyarsa yake ta faman wannan sambatin. Ko kaɗan ba zan razana ba, tunda akan gaskiya ta nake, kuma wuyarta Nadiya ta yi mata bayani, na san za ta fi yarda da ni idan ta ji komai daga bakinta, tunda na san halin Nadiya. Nan take ya ji nadama ta zo masa, a bayyane sai ya ce, a gaskiya ban yi wa Nafisa adalci ba da ban taɓa faɗa mata abin da ya taɓa faruwa tsakanina da Nadiya ba, amma ba komai zan fito in faɗa mata. Dan Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Nan da ya shiga surutansa ya saƙa wannan ya kwance wannan, bai yi wata wata ba. Take ya nemi layin ɗan uwansa Jabir don jin yadda zai ɓullo wa al'amarin. Bugu biyu ya ɗaga masa wayar cikin ɗoki daga kuwa ya ce, salam babban yaya, yaya kake? Wallahi ina lafiya, ka iso kenan? A'a, ina Legas, ina durowa, wani abokin harka na ne ya ce dole na jira shi domin akwai buƙatar ganina a gurin don ganin mun yi musabaha. Oke, to Allah ya taimaka. Ba ma wannan ba, ko ka san ina cikin rikici kuwa? A ruɗe ya tambaye sa, wani irin rikici ke gare ka Mus'ab? Don Allah ka faɗa min, wai me ke faruwa ne? Ya ajiyar zuciya ya ce masa, wallahi abin da nake gudu ne ya faru. Ban san ta yaya aka yi ba, su Abba suka gano cewa mun yi soyayya da Nadiya. Dan ya kira ni mun yi magana. Na san Nafisa ta ji komai, dan na kasa shawo kanta. Na san saboda haka ne ta kashe wayarta, kuma yanzu da muke magana ba mu gama ba ta kashe min wayata. Shine na bugo maka don neman mafita ta ina zan biyo mata, dan ni na san ita ce matsalar ba kowa ba. Dan tunani za ta yi ita ma yaudarar ta zan yi. A'a, to ni me zan ce maka tunda tun farko na faɗa maka hakan, ka tsaya kana ta haukanka. Tunda ka amsa tayin soyayyarta, amma ka ƙi ji sai yanzu da abin ya ɓaci za ka nemi shawarata? Shawara ɗaya kawai zan baka, ka haɗa su duka ka aura su biyun tunda na san duk suna son ka. Haba Jabir, ai wannan ba shawara ba ce. So kake yi na ɓata zumuncin da ke tsakaninsu kenan? A'a, ai dama abin da kake so kenan tun farko. Idan ba haka ba, ai ba za ka biye wa Nadiya ba tunda zuciyarka Nafisan take so ba Nadiya ba. A'a, a'a, kada ka ce haka. Ni kaina ban yadda zan maka bayanin yadda nake ji game da Nafisa a raina ba. Haka kuma ita Nadiya, zuciyata na matuƙar sausaya mata abin da ne mata, duk da dai na faɗa mata iyakacin gaskiya na ban ɓoye mata ba. Wallahi ba hujja ba ce Mus'ab, babu abin da za a kira hakan sai yaudara. Idan baka santa, me ya kai ka biye mata? Ai alamar so wani yana farawa ne da tausayi. Na ji abin da ka ce, ni dai faɗa min yadda zan yi da Nafisa, ko kai za ka yi mata cikakken bayani, don na ga yanzu kuna ɗan shiri sosai.
Ina mamakin jituwarku, dama tun ba yanzu ba nake cewa laifinka ne. Murmushi Jabir ɗin yayi yana cewa, ban yi maka alkawari ba, ka dai fara tuntuɓar ta, ni kuma daga baya sai na san abin da zan yi. Kar ka ba da ni mana a ce kana tsoron mace, macen ma ƙanwarka wanda kuke rayuwa a waje ɗaya. Ba za ka gane ba ne, na san laifina a wurinta, amma duk da haka zan yi yadda ka ce ɗin, babu matsala, Allah dai ya datar da mu. Amin, cewan Jabir. Sun jima suna hira, daga baya suka yi sallama. Jabir ya shiga tsokanar sai yana cewa yaya mai tsoron ƙanwarsa, da haka suka ajiye wayoyinsu. Kamar a mafarki ta jiyo muryar Rabi'a suna gaisawa da mama, da sauri ta dira daga kan gadonta, ta sauri ta fito don taranta. Suna haɗa idanuwa suka sakar wa junansu murmushi. Ta miƙe daga tsugunan da ta yi tana gaisawa da mama, ta taho gurin ƙawar nata. Allah na gode maka da na ganki daidai wannan lokacin domin na mayar miki da abin da yake damuna a cikin zuciyata. Cikin rashin fahimta Rabi'at ta ce mata, ke kuwa Nafisa Usman, me yake daminki haka da ko gaisawa ba mu yi ba kike faɗa min akwai abin da ke daminki? Ki dai bar ni kawai Rabi'at, tuni nake ta jiran Uncle Bature ya dawo. Dan tun da suka gama taron su suka fita da Abba har yanzu ba su dawo ba, na matsi ya dawo na warware masa matsalata ko na samu ya taimaka min. Ko da yake na san Abba na ma ba zai barin hakan ta faru ba, tunda da kansa ya ce na kwantar da hankali na za a warware komai a sannu. Na gode Allah. Hai, Nafisa, wai me ke daminki ne haka? Da baki faɗa min abin da ke faruwa ba kika zarce da bayanin da ban fahimce menene makasudinsa ba. Kya bar ni na zauna mana. To shi kenan, ki yi haƙuri mu zauna, za ki ji komai yanzu kuwa. Bayan sun gama ta kwashe komai tun daga farko har ƙarshen yanda suka yi ɗazun nan a waya ta faɗa mata. Bata rage mata komai ba, ta ƙara da cewa Rabi'at, dole hankali na ya tashi na shiga cikin damuwa. A ce kamar yadda muke da Nadiya, a ce na ƙwace mata abin da ta jima tana ƙauna, sai lokaci ƙanƙani na zo na raba ta da shi, kin ga kuwa ai ban yi mata adalci ba. Kuma wallahi na tabbata saboda ƙaunar da take yi min ne ya sa ta ce min ta haƙura da shi, amma na tabbata har yanzu tana son shi a cikin ranta. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zan taɓa aurensa ba, sai dai su kai gawata, amma babu yadda za a yi na yarda na aure shi, don na ga mama har goyon bayansa take yi. Rabi'at ta ce mata, ni kuwa a gani na Nafisa, tunda har kuna ƙaunar junanku ke da Nadiya, kamar me kuna son abu ɗaya, haka kuma kuna ƙin abu ɗaya. Yarda da aminci da fahimtar juna, kowa ya san halin kowa. Me zai sa ba za ki yarda ku auri yaya Mus'ab ɗin ku biyun ba, tunda dukkaninku ukun tushen ku ɗaya? To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin amsar da Nafisa za ta ba ƙawarta Rabi'at. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukar mai shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.